نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 16 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 11 ko ga watan shida shekara 2025. Alhamdulillah. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 602, 663. To, wannan shi ne ƙasar na 663 cikin da uku haka, 663 insha Allah ta'ala, cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne da ganin cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin nufofin da awarsa, da fatan Allah idinihi, Allah ji kan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna kitabu zakati, a inda karatu da wuce muka ga babu fil munfiki wal mumsiki, babun fil munfiki wal mumsiki. Mun karanta falala ta mutumin da ke badawa. A rage? To sai dai a ƙara, kaji ko? Sai dai a ƙara ta can. Ba, eh? Sai dai su ƙara na sama. Eh, ciki ne kawai? Yawwa. Babun fil munfiki wal mumsiki, babun da ya bayani game da falalan mai ciyarwa da kuma wanda yake marowaci, wanda baya badawa. Kamar da muka ji annabi ya ce mala'iku na sauka suna addu'a ga mai badawa, Allah mai da mai abin da ya ba da fiye da haka ma. Wanda yake riƙewa kuma suna addu'a Allah ya haɗa shi da hasara da halaka. Allah kyauta. Yau za mu tashi sabon babi ne da malai ce babul mubadarati bis sadaqati qabla alla yujada man yaqbaluha. Babun zai bayanin yin gaggawa, shine al mubadara, ayi sauri, ayi marmaza, ayi gaggawa. Bis sadaqa, ay bi ata'i sadaqa, bi ita'i sadaqa, mutum ya ba da sadakarsa, ma'ana zakarsa, qabla alla yujada man yaqbaluha, kafin ya zama ba za a samu wanda zai amsa ba. Wato kai marmaza yanzu Allah baka halin yin zakka, to kai maza ka miƙa, ka ɗauka ka ba da, domin za a zo lokacin da wanda za ka ba ɗin ma ba za ka nemi wanda ka ba, ba ma za ka samu ba. To kuma ku kauda abin ba haka ake.
Wato babin yana mana bayani kamar yadda aka ji shine ka ba da zakkarka kafin lokacin da zai zo ba za ka ɗauka ka ba da ba za a amsa mai bayarwa ba. Ya za a yi? Za mu ji hadisi zai mana bayani. Imam Muslim ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa ibn Numair qala haddathana Waki'un qala haddathana Shu'ba wa hawwala sanad qala haddathana Muhammad bin Musanna واللفظ له قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة أما عبد بن خالد قال سمعت جاري حارثة بن وهب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول تصدقوا فيوشك الرجل يمشي بصدقته فيقول الذي أعطيها لو جئتنا بها بالأمس قبلتها فأما الآن فلا حاجة لي بها فلا يجد من يقبلها. إمام سيتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. أبو بكر ابن أبي شيبة دا ya ba su hadisin wa ibn Numairin da Muhammad dan Abdullahi dan Numairu. Qala malaman nashi guda biyu suka ce haddathana Waqi'un. Malam Waqi' ibn Jarrah ya ba da hadisi, shi kuma ce haddathana Shu'ba, malam Shu'ba ibn Hajjaj ya ba su hadisi. Wa hawwala sanad. Muslim ya sake canza makanta ce haddathana Muhammad ibn Musanna, Malam Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi inji Imam Muslim. Wal lafzu lahu, lafazin kuma zai kawo na Muhammad ibn Musanna ne. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far, ya ce Muhammad ibn Ja'far ya ba su hadisi, Gundar kenan. Qala haddathana Shu'ba, shi kuma ya ce Shu'ba ya ba su hadisi kenan. Muhammad Musanna ta hanyar Gundar ya samu ba ta hanyar Waki'u ba ko? Shi ya ce amma Abad ibn Khalid ga Ma'ad dan Khalid qala ya ce sami'tu Harithata bin Wahab, na ji Haritha dan Wahab radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya kulu yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kulu, na ji manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa tasaddaqu, ku ringa yin sadaka ko ku fidda sadaka, ku fidda zakka ku ringa badawa. An fahimta? Ma'ana ya amuru bis sadaka, sai ce a fayushikur rajulu, ya kusa, yushiku aushaka yushiku af'alul muqaraba kenan ko? Ma'ana ya kusa, lokaci ya kusa da mutum yamshi bi sadaqatihi, zai tafiya da zakarsa ga 'yan dalolin shi ko 'yan nairorinsa, fan fans ɗinsa. Fa yaqulu ladhi utiyaha, sai zama ya ba da, sai je samu wani sai ya bashi zakka ɗin. Kun fahimta? Wanda aka ba fa yaqulu sai ce a lauji tana biya bil amsi, da jiya ka zo mana da wannan zakka ɗin, ƙabiltuwa da sai amsa. Fa amma al'an, amma yanzu nan, fala hajata li biha, banda buƙatar zakkarka domin ni ma mawadaci ne. Fala yajidu man yaqbaluha, da haka wannan mutum da zakkarsa sai kama yawo tarare tarare, yayi nan yayi nan, yana neman wanda zai ba da mene, wanda zai ba zakka ya amsa, ba kuma zai samu zai amsa din ba. Ya rage nashi, ya zai da ita ofa dai. Amma duk wanda ka tunkara a lokacin shi ma akwai wadatuwa a tare da shi shi ma. Za mu sauran bayani in gama kan hadisin. Malam cewa haddasana Abdullah ibn Barrad al-Ash'ari wa Abu Kuraib Muhammad ibn Ala qala haddathana Abu Usama an Buraid an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب ثم لا يجد أحدا يأخذها منه ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. وفي رواية بن براد وترى الرجل.
Imam Muslim ya ce haddathana Abdullahi ibn Barrad al-Ash'ari. Abdullahi dan Barrad al-Ash'ari ya ba su hadisin wa Abu Kuraib da Malam Abu Kuraib. Cikakken sunan shi shine Muhammad ibn al-Ala. Yace kala suka ce haddathana Abu Usama. Malam Abu Usama ya ba mu hadisi an Buraidin daga Buraid, an Abi Burda daga Abi Burda, an Abi Musa daga Abu Musa al-Ash'ari. Allah ƙara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, qala annabi ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zamanu, lallai zamani na nan zai zo wa mutane, ya dufu rajulu fihi bis sadaqa min adh-dhahab, mutum zai dinga yawo da zakkashi ta zinare, summa la yajidu ahadan ya'khudha minhu, sannan ba zai samu mutum ɗaya da zai anshi wannan zakka ɗin ba. Za a zo a wannan zamanin saboda mene? Wadata. A za ka samu zakka, za ka yi da ita, za ka ba da wanda ka wuce kana gan a gidan suwa ne ya kamata a ba su, saboda wadato yaɗuwar dukiya kafin ka dawo shi ma zama wani abu da aka bai da buƙatar wannan dukiya. Wannan zaman zai zo ko? Wannan zaman na nan zuwa ko? Mutane za su ce da ma dai ya zo yanzu koko a huta, kowa ya zama mai kuɗi a zauna lafiya. To za mu zo mu ji sakamakon wannan wadatuwar kuɗin shi ma fitina ne, shi ma kanshi bala'i ne. Yawwa, Allah kyauta. Wa yurar rajulu, annabi ya ce za ka ga mutum alwahid, mutum ɗaya, yatba'uhu arba'una imra'a, mace 40 suna biye da shi, yaluzna bihi, suna fakewa da shi, min qillati rijali, saboda ƙarancin mazaje. Wai ba dole sai ka ga sirri duk inda kaɗa suna bin shi ba. Mutum ɗaya za ka samu shi kaɗai, wannan rajul ɗin babba ko ƙarami dai za a same shi, gashi na mutane mata 40, kowace tana danganta kanta da shi. A wannan kawo mu ɗaya, wannan garin mu ɗaya, da baban shi da baban mu tare suka zo garin nan, wato dai suna tare har da gaye so ɗuma dai suna ƙara sai saboda mene? Min ƙilitar rijal, saboda ƙarancin mazaje. Malamai suka ce saboda yaƙe-yaƙe da za a ringa yi na zamani, ka san a yaƙi an fi kashe mazaje, to sai zama matan sun yaɗu ga sunan sun yawa, wata ma a danginsa a irin zuri'arsa ita kaɗai ta ba kowa, wataƙila ba namiji, wataƙila sai guda ɗaya. Da haka kowace ke da alaƙa da wannan dangin za ga cewa shine mai ɗaurin masa aure, shine za ka kaza, shine kaza, komai shine da za a ga makalewa. Saboda mene? Matan sun yawa, mazajen sun yi ƙaranci, mazajen da an kakkashe, matan su kuma suna nan suna wanzuwa a rayuwa. Sai ce wa fi ruwati ibn Barradin, arwa ibn Barradin kuma watarar rajula, madadin wayurar rajula yura, an fahimta ko? Wayurar rajulu za a ce kenan. Yawwa, mabni ala malamin sama fa'ilu kenan, watara a mabni alal ma'lumi kenan. Kun fahimta ko? Allah samu dace. Malik qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Yaqub wa huwa ibn Abdurrahman al-Qari an Suhail an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala la taqumu as-sa'atu hatta yakthura al-malu wa yafida hatta yakhruja ar-rajulu bi zakati malihi فلا يجد أحدا يقبلها منه وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. Hayo Muslim ya samu hadisi daga Malam Qutayba dan Sa'idu, shi kuma ce hadathana Yaqub, Yaqub ya ba mu hadisi ya ce ho ibn Abdurrahman al-Qari an Suhail daga Suhail ibn Abi Salih an Abi daga bansa sune Abu Salih din an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, la taqumu sa'atu, kiyama ba za ta tsaya ba, hatta yakthura malu, har sai dukiya ta yawaita. Yace wa yafida, sai ta kwarara ta malala, domin ifada shine malala da kwarara da yawa. Annabi ya ce hatta ya khurjar rajulu bi zakati mali, har mutum zai fita da zakar dukiyar shi yana neman mai amsa, fala yajidu ahadan yaqbalu minhu, ba zai samu mutum ɗaya da zai anshi wannan zakar tashi ba. Me yasa? Ta hadisin farko da makaranta shi ma ya wadata. Wa ta ta'uda ardul arabi murujan wa anhara, ya ce kuma kiyama ba ta tsaya ba har sai yankin ƙasar Larabawa ya koma muruj, shine kurmi, waje mai cunkusan bishiyoyi da shuke-shuke, ko ba shine kurmi ba? Wa anhara, sai ya koma kuma da ƙorami na ruwa. Yanzu ba sahara ce ba? Ƙasashen Larabawa duk galibin sahara ne, ko ba haka ba? Za ka samu ba su da irin wannan shuke-shuke kamar kurminmu da muke da shi nan wajen. Sai kai tafiya kilomita nawa ba ga bishiya ƙwara ɗaya ba, ya shi ne kawai gashi nan. Annabi ya ce to za a zo lokacin da wannan yanki na Laraba, ƙasar Saudiya ne, ƙasar Jordan ne, ƙasar Amman ce, ƙasar wani, duka za ta zama mene? Lib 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 yadda kake ganin Turai ɗin nan. To haka za a gari ƙasashen Laraba ta zama. Sannan ba wannan ba kuma zai zama akwai ƙoramin ruwa ya rarratsa garurukan nasu da abin nan, ba wannan ruwan ma na teku ba. Annabi ce kiyama ta tsaya ba sai an yi wannan abin, sai wani lokacin yayi. Ina ganin wani lokacin na wannan dai ba na dukiya ba, na dukiya kam akwai saura koko. Eh mana dukiya yanzu ai mutane suna fama da talauci, in ka fitar da zakka ai ko sai ka kasa raba ta ban ka fito da ita yanzu, sai dai ka fitar ba a sani ba. Amma wannan marujan muruji wa anhar ɗin nan, tun daga nan wannan mutumin Gaddafi ya fara. Gaddafi ya gyara ƙasar shi ta fara kuma irin wannan yanayin, inda baya noma ya mai da shi wajen noma, ana noma, ya mai da gari ya zama mai ƙasa sosai irin wannan. To yanzu ƙasar Saudiya tana nan tana ta wannan shuke-shuken, suna noma, sun fara yin noma, sun fara mai da gari ya zama waje ya zama mai ƙasa. Ƙasar da kake gani irin wannan tamu shuka ta ake ita ma, a je a barbaɗa ta, a barbara ta, shi ma sai ga san wannan yashin duk ya koma ƙasa, a su shuka wannan abin da ake ci, latas da su kabeji, duk suna nomawa yanzu. Kuma ana ta jin ruwa gashi nan. Yanzu wannan line ɗin da ake yi, wannan garin da ake mai suna line, wannan gari wani gari ne suke yi layi guda ɗaya, ina jin ya fi daga nan zuwa Lagos. Layi ne guda ɗaya, gari komai za ka yi a cikin shi, duk cike ke da shi wannan shuke-shuken gaba ɗaya. To annabi ya ce dama ba za tashin kiyama ba sai an wannan. Kaga su manyan sahabbai da sauran malamai gabata duk ba su ga wani abu ba, za su ta gan mamaki ya za a yi wannan. Ba wani abu ne bai za a technology da ake da shi yanzu, dan dai a mai da sahara ta zama ƙasa wadda za a yi noma a yi shuka shi, wannan ba wata matsala ba ne yanzu. Ana na ana ta yi. Su tan ƙasar China ma tuni sun nisa, su ƙasar America su ma kun san suna da sahara, tuni sun nisa da wannan lamarin. Tun da yanzu an kai da zamani ya kai ga ana yin hadari artificial kuma ya zubar da ruwa, hadari a taso shi ko ba lokacin damuna ba a ƙirƙira a har ba kuma a yi ruwa. To kaga abin ya wuce abin nan. Wannan duk cikin ilimin Allah ne, ba ɗan adam ya san ma ɗan adam a ciki. Allah samu dace. To amma almalu har yanzu tukuna. Sannan wannan kamar yana na mana cewa nan gaba fa wataƙila kuɗi za su koma zama su ne mene? Zinare da azurfa. Saboda annabi ya ce mutum zai yawo da dukiyar shi, zakkar shi ta zinare, yana neman mai amsa amma ba zai sama ba. To ya Allah ka tunda kaga dai nan gaba dai ba wata ƙasa ta dai mata wannan wayan.
Wata ƙasa ta ringa buga kuɗi ce shine kuɗin da za a ringa kashewa. Kowa ya fidda arzikin shi na gaskiya, domin wannan takardar ta dala da ta naira da pounds da wani duk ba takardu ba ne, duk abu ɗaya ne fa. Takardar naira 1,000 nan inda an so sai an mata fenti mene dala 1,000, sai ta zama ita dala 1,000. Haka ne ko ba haka ba? To nan ga wannan wayan waye zai da shi, shi yasa yanzu aka tada wa shi BRICS ko? Wa shi BRICS wasu ƙasashe suna nan suna neman su kishiyar mene? Kishiyar dala. Inda gane hakikan wani akwai matsala, wai kuɗi ne ko ba kuɗi ba, yanzu ana samun wata gwamnati ce ta soke wannan dalolin, ba su ne daloli ba, ta yi sabon fenti, ta ɗauki hoton wane ta sa shi ne kaza. Sauran dalolin da suke gidajen da aka ɗauka aka ɓoye fa, me validity nasu? Ba su da wani amfani, sun zama mene? Sun zama takardu. To ainu kuwa, abin da ake cewa ainu kuɗi kenan, ba zai yi musu haka ba. Zinare, gold, azurfa, duk inda suke gold azurfa ne, nauyinsu da kyansu zai fidda su. Akwai turan da za a yi ne wani ya ce maka wai shi yanzu ya an dai gold yanzu ba kuɗi ba ne? Ai ba zai wani abu ba. Mu a Najeriya mu mun ga irin haka ko? Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wayi gari ya ba da notice na canza kuɗin Najeriya gaba ɗaya, mutum ne suka asara da yawa, sun asara kuɗaɗensu. Wannan karan ma banda sai Rufa'i sun dage gab da zaɓe fa aka sake cewa mene, an bugo sababbin kuɗi, an ba da sati 2 ne ko sati 1, shikenan kuɗin ku sun zama kuɗi ba. To amma ainu kuɗi ba sa ba a masu wannan abin. To ta yi yadda ake rikici akan gwalagwalan nan, faɗan da ake da Burkina Faso, Mali, Chadi, Ghana, wane ne, dukkan gwalagwalansu ne. Su kuma manyan ƙasashen duniya suna ta tara mene? Tana ta tara gwalagwalan. To wannan kaɗan ne, annabi za mu kan hadisi na gaba. Akwai zan da ƙasa za ta fito da gwalagwalan sun ga burtsuwa ma ana ɗiban su, kuma kowa zama yana da shi. Da haka ga zakka kana so ka ba da, ba wanda aka ba zakar, kowa yana da shi shi ma. In ka ɗauko zinare gram 500 ka kawowa ne, to shi yana da miliyan 1 a gidan shi, me zai da ita? Dole ba zai amsa ba. Malamai kuma suka ce kuma a lokacin yaushe ne wannan dukiya za ta wadata, za ta malala? Wasu sun ce bayan zuwan Mahadi, a bayan zuwan Yajuju da Majuju. Wasu suka ce bayan zuwan Annabi Isa ne. To ko ga yanzu akwai sauran lokaci kenan. Duk da alamu na tashi da ƙarewar duniya na ta ƙara kusantowa, mai hankali ya san duniya mene ƙara ƙarewa take, tana ƙara ƙarewa, tana ƙara ƙarewa. Ga fitintunu da ake gani suna faruwa, ba iya control ɗinsu. Yadda kuka yi ku dakatar da su ba ku iya, wanda suke ƙulla su ma su fi ƙarfinsu. Kun fahimta? Alamomi na ƙara duniya na to shine sai suka malamai suka ce idan annabi idan ya ju da bayan tafiya ya ju da Majuju, a lokacin ne gwalagwalai ƙasashe za su burtsi, za su mene tumbaɗin wannan gwalagwalai, arziki ya malala. Wasu kuma suka ce a'a, bayan zuwa Annabi Isa, bayan tafiya Annabi Isa ne. Kun san mu aƙidar mutane suna Annabi Isa zai dawo ko? Annabi Isa zai dawo kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai mutawatirai ƙarara annabi faɗa cewa Annabi Isa zai dawo nan gaba. To bayan dawo Annabi Isa, bayan ya tafi, za a samu wannan zaman lafiya da wannan dukiya din. Kun fahimta? To shine sai malamin suka ce to ai daga cikin abin da ya sa mutane ma ba za su ga ɗaukar kuɗin zakka suna so su ba da ma, saboda a lokacin mutane sun sami yaƙinin duniya ta ƙare, da haka mai amfanin ajiye dukiyar? Wasu malaman haka suka ce me amfanin ajiye dukiyar? Sai dai ni kuma kaina yana buga wani abu a nan wajen. In dai dukiya ce ta ainu kamar da annabi ya ambaci zinare, to ai sai ya shekara ake zakar shi. Ko kun gane abin da ke nufi kuwa? Domin in ba an ajiye ba, ya aka ya zama zakka kuma? Sai dai sarka tafi. Kuma mutane malamai suna Sun fasara abin da zakka ne. Inda sadaka ce ta yau da gobe, to kaga shi, amma zakka ake magana. Ita ko zakka sai ta mene? Sai ta shekar. Kaga an atana tanada da kenan. Kawai duk abin da yafi a fahimta ta shine dukiya ce za ta wadata kawai shikenan, ba wai dan ba a ajiye kuɗi ne a lokacin ba. In ba ajiye su, ai mutum ba zai ajiye su shekara har a ce zakka ba. Allah shi kyauta. To malam ya ce qala haddathana Abu Tahir qala haddathana Ibn Wahab an Amr bin Harith an Abi Yunus an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala la taqumu as-sa'a hatta yakthura fikum al-malu فيفيض حتى يهم رب المال من يقبله منه صدقة ويدعى إليه الرجل فيقول لا أرب لي فيه. Malaci Abu Tahir ya ba mu hadisi daga Ibn Wahab, daga Amr dan Harith, daga Yunus Abi Yunus, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba, hatta yakthura fikumul malu, har sai dukiya ta yawaita a cikin ku, fa yafida, ta malala, ta kwarara, hatta yuhimma rabbul mali man yaqbaluhu minhu sadaqa, har sai ma'abocin dukiya ya shiga damuwa. Shine yuhimmu, hammu, sai ya shiga cikin damuwa kan waye zai anshi sadakarsa. Waira ilaihi rajul, za a kira mutum, zo ga zakka, fa yaqulu, ce la arbali fihi, banda buƙata. Al arbu shine buƙata, alhaja, ay la hajata li fihi, banda buƙata kuɗin ka algaba ta malam. Allah shi kyauta. Mala ce qala haddathana Wasil ibn Abdul Ala wa Abu Kurayb wa Muhammad bin Yazid ar-Rufa'i wal lafz li Wasil qalu haddathana Muhammad bin Fudail an abihi an Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسوان من الذهب والفضة، فيجيء القاتل فيقول في هذا قتلت، ويجيء القاطع فيقول في هذا قطعت رحمي، ويجيء السارق فيقول في هذا قطعت يدي، ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيئا. Wannan hadisi mallan ce Wasil dan Abdul ya ba mu hadisin daga Abu Quraib da Muhammad ibn Yazid Ar-Rifa'i, wal lafz li Wasil, amma lafazin na malamin shi na farko ne shine Wasil din. Qalu, suka ce haddathana Muhammad ibn Fudail, Muhammad ibn Fudail ya ba mu hadisin, an abi, daga babansa, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah kara masa da kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce taqi'ul ardu afala kabidha, ƙasa za ta amai. Qa'a yaqi'u qai'u, alqai'u ba shine amai ba? To ƙasa za ta yi aman afala da kabidiha, abaiban da ke cikinta mafiya daraja. In an ce filzatul kabidi, filzatul kabidi shine abu mafi daraja, mafi soyuwa a gare ka. Shi sa akan ce da 'ya'ya fi afladul akibat, wato wannan kaman karin magana ne na Larabawa, amma ma'ana shine ƙasa za ta yi aman abubuwa mafi daraja da ke cikinta. Amsal uswani min zabi, kai ka ce diraku ne irin haka, min zahabi, na zinare, wal fidda. Kawai na ce muku kamar gwada za ka wayi gari kawai waje kaza sai ga wani abu ya burtso tsutsu kawai shikenan ya barkaro ƙasa, kawai sai gan shi ga yanan kaman wannan dirka haka. A duba sai a ga gol ne lafiyayye kawai, can ma sai ga an fito, can ya fito. Ina fatan fahimta. Kamar wani gari da je a wani waje, wata jiha a ƙasar nan, Irin ƙasa duwatsun nan, precious stones ɗin nan ga nan, irin su tantala na matattu, ka san akwai masu rai akwai matattu, ga su nan a sama kawai duk sun mutu, sai dai ka ɗiɗɗiba, amma matattu ne haka. Amma aka haka aka kuma ana samowa. To haka za a waiga nan gaba duk ƙasa kawai tana fidda wa'annan precious ɗin ga su nan, a su ne a fulazu kabida, su tantalite, su gold, su azurfa, beru, wane ne wa'annan kayan matsada duk za a gan su kawai shikenan, ga su nan sun furfuta gashi nan. Amma kafin nan fa mutane suna fama da talauci, wani ya kashe wani, wani ya yanke zumuncinsa, wani ya yi kaza, wannan ya ta'addanci, wani ma har ya ji an yanke mai hannu saboda sata. Ina fata kun fahimci abun, saboda masifar talauci. Amma kawai kafin nan sai ga kuma ga arzikin ya malala. Allahu akbar. Yanzu zaka ce da ma Allah kai ku lokacin, wani fa zai burin haka, wallahi ba alkhairi ba ne, sharri ne. Allah kyauta. Kun tuna hadisin da annabi ke cewa bai mana tsoron talauci, ya fi mana tsoron wadatuwa? Eh, suka kai wa manzon Allah ƙara. Mun kanta hadisin a Bukhari da ku ko? Suka kai manzon Allah ƙara, annabi ya ce ni ba talauci nake jin tsoro ba, domin talauci galiban yakan sa mutum ya la'asar ne har da magariba da isha, sai ga ya zatsu ya zauna lafiya, an zauna lafiya da shi. Amma da ya samu kuɗi kuma to ba shi hotel kaza, ba shi waje kaza, ba shi waje kaza, ya fara bebe kenan, ya fara shegantaku, ya fara shirin a kashe suwa ne, in ba sun suwa ne suna da rai ba za mu zauna lafiya ba, za su hana mu siyasa mu, za su hana mu kasuwanci mai gudana. Haka ne ko ba haka ba? To annabi ce ba jin tsoron talauci, amma abin da yake jin tsoro shine wada malala dukiyar. Kuma ba ku ga da dukiyar ta malala ba ta zama sanadiyar rikici tsakanin sahabbai? Ga dukiya ga mukamai, ai su ne fitintunin rayuwa ɗin. Lokacin da aka kawo dukiyar Kisra, ƙasar Iran ta yanzu kenan, da aka kawo ta, dukiya ce da aka shekara dubbai ana tarawa. Musulmi suka ci su yaƙi ƙarƙashin kwamanda Sa'ad ibn Abi Waqqas. Da aka kawo dukiyar Madina, sauran mutanen Madina sabai tabi'a suka zo ga dukiya malam, ana ta murna. Shi Umar sai fara kuka kawai. Kace Amiru Mu'minin an samu alheri kana kuka ce a'a, wannan da kuke gani fitina ce a gare ku, wannan dukiya da kake gani fitina ce. Amma mutane su kuma murna suke ta yi. Na'am, an samu wadata saboda gwamnati ta musulunci an ɗiba an kai kowane gida, kowa an bashi, an bushasha, an more a lokacin. Wallahi wani lokacin da kake ganin Allah ya baka wani ne ka gode Allah. Allah wani in aka bashi arziki wallahi ba zai zauna lafiya ba, wallahi ba zai zauna lafiya wani aka bashi arziki. To tunda Allah na son shi sai bashi talaka, ya ta fushi, ya ta jin haushin talaucin nan, kullum ya zauna sai ya comment. Ina fatan fahimta, zai zauna sai ya kunci. Eh, sana'ar da Allah ba sai haɗa shi da mashin, shi na express, ce wannan mashin ɗin ma ya tsufa wane ka. Allah kyauta, Allah kira mu da jahilci jama'a. Na taɓa samun wani zo same ni, shi fa gaskiya shi bai san abin da yawa Allah ba fa. Na ce dakata dakata, ce to malam eh mana, shi yana kaza, yana yin sallah, yana kaza, yana kaza, amma su wani. Na ce dan dakata tukuna dan kakkafa ta musulunci. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga shi wanzu shi wannan talaucin madai Allah ya sa shi har ya iya karatun Qur'ani, ya iya karatun wasu littafai, ya iya kaza kaza kaza. Allah ya ingiza shi ya sa har ya koyi karatu, amma ya kasa daurewa ga alherin da Allah ba shi, amma sai yana kallon waɗansu masu wasu abubuwa. Allah ya kyauta. Shi sa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi din yake da kyau mutane su fahimci shi da kyau. Ka yadda da kaddara da Allah ya ajiye maka. Wallahi in ta alkhairi ce ka rungumi abin da kyau, idan kuma ta sharri ce a ganin mutane ko a ganinka, ita ma ka runguma ka san daga Allah ne, akwai kuma hikima a ciki, kuma ba banza Allah ya maka wannan abun ba. Sai ka zauna lafiya.
Allah ya samu dace. To kuna ji annabi ya ce taqiul ardu aflaza kabidaha, ƙasa za ta yi aman mafi abubuwa mafiya tsada na cikinta, amsal uswani min adh-dhahabi wal fidda, kai ka ce duraku ne na zinari da azurfa. Fayaji'ul qatilu, sai a samu wani wanda ya yi kisan kai sakamakon dukiya. Kun fahimta? Ya yi kisan kai sakamakon wata dukiya, ya sa an kashe suwa na, an ɓadda suwa na, an ɓadda suwa ne. Ku duba irin siyasar da ake yanzu, take-taken wannan siyasa ta APC shine idan suka ba su zaɓe ba za su take-taken abin Allah kaɗai san waɗanda za su ɓace a wannan zamanin. Wallahi yanzu akwai wanda sun zo su an neme su an rasa, wasu an kama su an ci mutuncinsu saboda mene? Ana gan za su haifar wa da gwamnati matsala. To haka mutane suke, kana zaune sai wani ga cewa to shi in ba ya kau da wannan ba shi ba zai zauna lafiya ba. Allah kyauta, ka kau da shi din kai kuma ka zauna a bayan ƙasar magani. To sai mutum ya zo fa yajul qatilu, sai wanda ya kashe wani ya zo fa ya kulu sai ce fi hadha qataltu, akan wannan dukiyar, yana nuna ta kenan wannan kuɗin da suka fito daga ƙasa, sai ce akan wannan abun na kashe wani mutum. To yana wannan jumla ko akwai waye kawai ilimi ta imani a cikin irin a wannan zamanin, tunda an san hukunce-hukuncen shari'a, an san halas da har ana tsoron halas, ana tsoron har ana san halas ma kenan. Sai mutum zo na lamenti yana jimamin kansa cewa fi hadha qaltatu, akan wannan ne kisan kai, in ji shi fa. Waji'ul qati', sai mutumin da yanke zumuntarsa akan dukiya, sun saba don akan dukiyar shi da Allah ya bashi ko kan wani abu, sai ce fi hadha qata'tu rahimi, sai ce wannan abun, wannan dukiyar ta sa ya yanke zumuntarsa. Wa yaji'u sariqu, barawo kuma sai ya zo fa ya kulu sai ce fi hadha quti'at yadi, sai ce akan wannan abun aka yanke mai hannu. Summa yad'unahu, sannan dukkan waɗannan mutanen ga wannan abu suna kallo sai su bar shi. Fala ya'khuduna minhu shay'an, ba za su anshi komai daga ciki ba, ba za su ɗauki wani, ba zai sa gatar ya ɓantara ta ba tare da wancan abubuwa. Shi ce akwai wayewa kai ta mene addini a lokacin. Kaga kenan wannan magana za ta ƙarfafi magana cewa wannan abin zai biyo bayan zamanin wucewar Yajuju da Majuju da zuwan Annabi Isa da zuwan Mahadi, tunda a wani lokacin za a kau da dukkan waɗannan kafirce-kafircen a ƙasashen musulmi gaba ɗaya, sai zama sai dokokin Allah ne ke gudanuwa. To kaga a ƙarshen dokar Allah ne ake mene, ake yanke hannun ɓarawo. Kun binci abin ko? Kuma a nan ne za a samu waye cewa zumunta ba a yanke ta da sauransu da sauransu ɗin nan. Mai yiwuwa lokaci wancan lokacin ne za a yi wannan abun, kuma hadisan zahir lafazin hadisan suna nuni zuwa ga wannan abun. Allah shi kyauta. To wa'annan abubuwan su ma taƙaice dai suna nuna mene? Rashin halaccin mutum ya kashe wani saboda dukiya, ko kuma ya yanke zumunta saboda dukiya, ko wasu abu makamanta da irin wani abubuwa ɗin cewa haramun ne, bai halasta mutum su ba. In yayi kuma ƙarshen ta dai da na sani ne. Allah ka tsare mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi a gurguje. Malam ce babu bayanin qabulillahi as-sadaqa min al-kasabi at-tayyibi wa tarbiyatiha wa tarbiyatihi laha. Shi kuma babun zai bayani qabulillahi azza wa jalla, amsar Allah madaukakin sarki, as-sadaqa na sadaka in aka yi, amma min al-kasabi at-tayyib, daga al-kasab. Me al-kasab? Ban ji ba. Sana'a shine abin da Basakkwace ke cewa mene? Biɗa. Shi ba Basakkwace a wajen shi kasuwanci biɗa ne ko wa duka wannan biɗa. Wato kasab shine duk abin da aka yi ka samu wannan incomes naka, aikin gwamnati ne, noma ne, wa duka shi kasab kenan. To sai ce wannan bayan zai bayanin amsar da Allah yake wa Sadaka da aka sa min kasabin tayyib ko min kasabi at-tayyib, daga wato neman arziki at-tayyib na mai tsarki, domin at-tayyib a nan yana nufin mai tsarki. Wa tarbiyyatihi laha, da yanda Allah zai haɓaka tarbiyya, shine haɓaka, developing. Dama rabbu shine mai developing ɗin mutum. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. A hankali haka girma ka zama kaza. Allah shine ar-rabbu, shike kula. To haka idan Allah ya anshi sadaka, ka kai sadaka daga abin da ke mai tsarki, abin da ke na halas, Allah sai kula maka da girman wannan sadaka har sai ta kai matsayin da baka tsammani, kamar za mu zo mu ji a cikin hadisi. Malaci qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth an Sa'id bin Abi Sa'id an Sa'id bin Yasar annahu sami'a Aba Hurairah radiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ما تصدق أحد بصدقة من طيب ولا يقبل الله إلا الطيب إلا أخذ الرحمن بيمينه وإن كانت تمرة فتربو في كف الرحمن حتى تكون أعظم من الجبل كما يربي أحدكم فلوه أو فصيله. إمام سيتي حدثنا قتيبة بن سعيد. Malam Qutaybatu dan Sa'id ya ba mu hadisi daga Laisu, daga sai dan Sa'idu, daga sai dan Yasar, ya ce ya ji Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya kuli yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma tasaddaqa ahadun bi sadaqa, ba wani mutum da zai yi wata sadaka min tayyibin, na abu mai tsarki, dukiyar shi mai tsarki, wala yaqbalu Allahu illa tayyiba. A sani kuma Allah baya an san abu wani aiki na ibada sai abin da aka yi mai tsarki. Illa akhadha, wannan jumla mu'tarida ce kenan, kun fahimta? Ma'ana yin hadisi yake shine ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin illa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi. Kun fahimta? To amma sai manzo Allah ya mazan ce mene? Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, dan ya nuna maka mene wato mahimmancin halasci wajen ibada, wajen ba da sadaka din. Ai wataƙila sai gobe za mu ji karatu, Allah rufa asiri. Ka je ka wawuso ka wawuso duka mutane, sai ka zo ka ɗan caccakura musu ana yallaɓai yallaɓai. Ko ba ka ake ba a Najeriya yanzu ko a duniya ma? Wanda ya kakkashe wasu mutanen ma ya kwashe, wani ya tarafa shi, wani ma ya tara mutane ya kwasa, ya je yana cinikinsa kaman awaki da abin nan da buhunhunan masara. Wani mai gidan shi na a cikin birni kuma yana supply ɗin shi da makamai da abin nan. Kawai ana so a samu kuɗi kawai. To a je a sama. Za mu zo mu ji haɗarin da ke cikin wannan lamari wallahi. To annabi ya ce dai wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah bi an sa sai mai tsarki, illa akhadha ar-rahmanu bi yadi yamini, face sai Allah ya anshi wannan dukiya sadaka da damansa. Kun gani? Ko da ya kai sadakar, kamar da a babi na gaba can da za mu taras, shine za mu ji ko da bi shiqqi tamratin ne, idan rabin dabino ne, tsagin dabino Allah ya baka, ya zama daga cikin abu ne na halas ka ɗauka ka bayar, ko wannan robar ruwa ce ka ɗauka min kasibin tayyib, kaga dai ba komai ba ne, ka ɗauka ka bayar dan Allah, dan neman da Allah Maɗaukakin sarki, sharaf Allah sai amsa da damansa, Allah mai rahama sai amsa da hannunsa na dama. Sai ce wa in kana tamratan, ko da dabino ne, fatarbu fi kaffi Rahman, sai wannan sadaka ta ringa haɓaka a tafin Allah mai rahama, hatta takuna a'zama min aljabali, har sai ta fi dutse girma. Haka zai ta girma, zai ta girma wannan sadaka, ma'ana za ta girma wannan sadakar da kai har sai ta fi dutse. Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kaman da ɗayan ku Ke renan ɗan maraƙin dokinsa. Wai mai suna ɗan maraƙin doki kenan? Ɗan doki. Mene? Ɗan duƙushi ko? Yawwa. To ka je ɗan duƙushi in ji Malam Nuhu. Yau shine falu, ɗan ƙaramin mene? Doki. Mutum ne yana da sarauta, bai da kuɗi kuma, to in ya sai ɗan ƙaramin doki ba haka zai tare shi ba? Ya kawo mai ciyawa, duk abin zai ba shi lafiya da kwarjin da ya bunƙasa, ya ƙarfi, ya iya gudu, a duk zai masa ko? Haka ne ko? To yadda kaga mutum haka Allah zai reni wannan abu, kamar da mutane ke renon abincin. Aw fasilahu, ko kuma ɗan raƙumarsa, ɗan raƙumi shi kuma ya sunan shi, shi dai na sa kowa san maraƙi, ko ba haka ba? To haka Allah zai tare nan wannan abun har sai ya girma, ya fi dutse girma wannan sadaka da kai daga cikin abu mai tsarki. Kun fahimta? Da haka kakka matsa sai ka yi abin da Alhaji wane yake yi idan ka rufe ko sai kaza da kaza. Abin da kake da shi nan ɗauka ka ba da da kyakkyawa aniya. In ka je lahira sai ka sha mamakin abin da Allah zai maka. Allah samu dace. A ƙarshen wannan hadisi kun ji lalle sai mai tsarki. Sannan akwai wata matsala da mala ya kawo annabi ya faɗa shi shine cewa lalle na ce mana Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu. To amma dukkan musulmi da dukkan mutanen duniya idan aka faɗa ka hankalin sun baya tashi. Dan an ce Allah na da hannu, ma'ana ayatu sifat, ayoyi da ke bayani na siffofin Allah Maɗaukakin sarki da hadisan da ke bayanin siffofi na Allah da ayyukan Allah, ba wani ƙwaƙwalwa, ba wata ƙwaƙwalwa da ke inkarin wani abin sai ƙwaƙwalwa da ta samu taɓo hankali. Domin dan an ce Allah na sama, ko dan an ce Allah na jinmu, ko dan Allah na ganinmu, ko Allah ya san abin da muke yi, ko ai wannan abin hannun Allah ya, Allah ya sa hannu a cikin lamarin wani, ko wannan yana mutum yana jin wani abin barkwai a cikin shi. Akwai wani da ke kasa fahimta wannan karatu, wannan maganar? Ba da ke baya fahimta wannan maganar. Amma duk wanda ya magana zaka ce mishi, kace Allah na ji mai ce eh, a yanzu yanda nake ji haka shi ma Allah ke ji. To kaga ka kawo iskanci kenan cikin magana, kuma ka kawo bid'a ce. Ina fatan fahimta. To yanzu kace Allah na ganin mu, yanzu yanda muke din nake ganka haka Allah ke ganin mu, ka kawo. Amma shi san da ya faɗa din baya nufin Allah irin jin shi irin jin Allah, irin ganinsa irin ganin Allah, hannunsa ce irin hannun Allah. Amma yanzu kai ne kake so ka samu taɓuwa a hankalinka, kake so ka kawo mai mene, ka kawo shubha. Yanzu shi da ya yarda da imani bai kamanta Allah da kowa ba. Kuna fahimta ta? Da ya ce Allah ya san abin da muke yi, yana nufin ya kamanta sanin Allah da san ɗan adam kenan? Bai kamanta ba, ba haka ko mutum ke nufi ba, haka ko haka ba. To amma yanzu kai ne da ka zo ka ce, ah, ya za ka ce Allah ya san abin da muke yi? Kenan ɗan adam na sanin abu, Allah ma na sani kenan? Kun fahimci abu? To yanzu kai da ka faɗi wannan abin, kai ne kake kamanta Allah da mutane, ba fa shi wanda ya imani ɗin ba. Domin shi wanda imani ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa Ƙur'ani da hadisi ne, ya tabbatar da abin da fiɗira ta tabbatar. Kai kuma yanzu shine ka zo kake so ka rusa abin da fiɗirarka ka tashi akan ta kana yaro haka girma, kake so ka rusa abin da Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ne kake so kai haka, kai ne mushabbihi, ba wai wancan da ya imanin ba. Ma'ana kai ne ke kamanta Allah. Don haka duk wanda ke da irin wannan bid'a din da ka faɗi wannan sai ce a ba zai a ce Allah na ji ba, ba zai ce Allah na, domin ka ce Allah na da hannu, har ma ka ce tafin Allah, sai ce haka fa ka ce kenan, alhalin kai ba ka ce haka ba. Ko mu ci abin hadari ko? Alhalin kai ba ka ce haka ba. Yanzu shine kwakwalwar ta suranta mai cewa tafin Allah irin tafin ka, shi yasa sai ce kuma to ai abin ba zai yiwu ba, sai kore siffofin Allah. Ba extension ya ƙarita Qur'ani, ya ƙarita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Kun ga wannan hadisin muke karantawa yanzu, wannan sabai gudana sabi, wani sabi ya rawaito wannan hadisin? Abu Huraira ko? To da shi da sabon da suka ji wannan hadisin ba su taɓa tunanin cewa annabi yana kamanta mene ba, Allah da halittu ba ne. Sannan tabi'i da ya ruwaito daga Abu Huraira shine Sa'id bin Yasar, shi ma bai taɓa tunanin haka ba. Sa'id bin Sa'id al-Maqburi shi ma bai tunanin haka ba, da sauran wasu ka ruwaito da zamanin jilin mata, ba wanda taɓa tunanin wannan yana kamanta Allah da mutane. Kun fahimci wani abun ko? Wannan babi ne mai faɗi mai muhimmanci, babul asma'i wa sifati wa af'alillahi rabbil alamin. Abu ne da ya kamata mutane su fahimta, musamman a zamanin fitina da muke ciki. Kowace ɓanna ta taso a wannan zamanin tana an san masu caraf su riƙe ta, su goya mata baya, su ta yaɗa ta kuma duk wata ɓanna. Ɗazu nake gano makɗa na Malam Sheikh Ahmad Garkawi yana cewa Allah ji kansu Malam Jafar sun huta, wannan masifar ba su ganta ba. Gaskiya ne, irin wannan fitinar na ɗauka da ni kaɗai ke wannan tunanin. Irin wannan masifin da muke gani suna ƙona mana zukata, ba yadda ka iya da su, wallahi ba ƙarin fitina ba ne. Kowace ɓanna tana masu gida suke ɗaure mata gindi, amma gaskiya ce ta rasa masu gida. In banda Allah ne mai gidanta da ta rushe gaba ɗaya. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Da haka waɗannan ayatu sifat da zaka ji yadda ake gudanar da su shine yadda sabai da tabi'ai na da malaman musulunci suka gudanar da su, shine cewa da ka ji wata siffa da Allah ya faɗa, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, haka Allah ce hannun Allah. To yadda ka ji ɗin nan haka ake nufi hannun Allah. To amma ba a tambaya, ba ka tambaya kuma ba a tambaya yaya hannu yake, domin Allah bai ga dama ba mu bayanin da hannun yake ba, amma ya tabbatar da yana da hannu, kuma ya san in ya ce hannu ya san me zai mu. To yana da hannu, eh, to Allah na da hannu. Sai a gudanar da su akan haka. Allah sami'un basir ne, Allah na ji na gani, eh, to a gudanar da su akan haka. Haka gaba haka sahabbai suka gudanar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magabata akan suka rayu. Kuma duk malaman musulunci al-mu'tabirina akan haka suka gudana, tun da kan sahabbai da manya-manyan malaman tabi'ai, kun fahimta, da manya-manyan tabi'ina har a zuwa yanzu malaman da suke madogara ga addini za ka samu akan gudanar da waɗannan sifofi suke. Allah samu dace. Za mu kwanan hadari ya taso, in Allah kai mu gobe kan wannan masailin Allah da abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma duka an dawo karatuka gaba ɗaya insha Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.